Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wato gidan talabijin na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari muke muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan shiri na ɗabi'u na gari wanda muke tattaunawa akan ɗabi'u na gari, falalansu, muhimmancinsu, yadda za a yi mutum ya same su, yadda za a yi mutum ya aiwatar da su a rayuwar shi har ya zama ya ba wasu wa'annan ɗabi'u na gari ɗin. Mun yi magana akan wasu daga cikin jagorori na ɗabi'u na gari manya-manya waɗanda ya kamata mutum ya kasance. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna neman Allah subhanahu ta'ala ya muna jagora a cikin duk abin da za mu faɗa ko abin da za mu aikata. Daga cikin ɗabi'u na gari wanda suke da alaƙa da idan wani abu ya haɗa mu da mutane, mun kawo wato haƙuri, mun kawo wato yafiya, mun kawo wato kau da fuska, kau da kai, da kuma wato akan hoton mai wuta, mun kawo nuna cewa shi wanda ya cutar da kai ba kowa ba ne, bai isa ka je ka ɗauki wani fansa akan shi ba. A ciki kuma akwai kamanta bayan kawo da kawai kai, kada ka riƙe shi a zuciya, nisyanul adhiya, mantawa. Domin duk lokacin da aka yi af, duk lokacin da ka kau da kai, to idan baka manta ba kana tunawa ko da yaushe, to ba za ka iya zama da ƴan uwanka ba. Don haka idan mutum ya manta da cutarwar da ƴan uwa suke mashi, to sai ya zauna lafiya kalau kuma yana ta'amuli da su ana cikin fara'a. Amma idan ka ce duk abin da kai za ka riƙe a zuciyanka ba za ka manta ba, wata rana shaiɗan zai baka dama, zai tunatar da kai ka je ka ɗauki fansa ka cutar da ɗan uwanka musulmi. Don haka wanda shi ya manta da ma wannan abun ya kasance ya yi kuskure, idan ma ya nemi uzuri, ya nemi uzuri, ya nemi yafiyanka. Wani lokaci za ka ga an nemi mutum yafi, an ce yafi, ya ce ba komai, amma kuma ya riƙe abu a zuciyar shi. Wani lokaci na jira ce ai rana kaza kamun kaza. Wannan ba ɗabi'a ce ta gari ba. Ɗabi'a ta gari shine lokacin da abu ya faru ka kau da kai, to ka kau da kai har abada, ka manta da shi a zuciyanka gwargwadon yadda za ka yi. Tabbas akwai abubuwan da zai wahala ka iya mantawa na cutarwa, to amma kuma ka yi ƙoƙari ka danne, ka hana zuciyanka yin aiki da abin da tunawan nan ke maka na ƙoƙarin ɗaukan fansa ko cutarwa ga ɗan uwanka musulmi. Daga cikin ɗabi'a ta gari a wannan babin shine bayan ka manta to ka yafi har abada, al'afu wasafu, yafiya ta gaba ɗaya. Sannan ba ka tsaya yafiyan ba, ka maye dame da kyautatawa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Mayar da martani, ka mayar amma da wanda tafi kyautatawa. An cutar da kai, kai suka kyautata. Saboda me? Idan kai haka za ka ga wanda ke da alaƙa wato ƙiyayya tsakaninka da shi zai zama kamar ya zama wani masoyinka sosai, saboda zai yi tsammanin cewa za ka yi ramuwa akan cutarwar da ya maka, sai kai kuma ka zo ka kyauta. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa wannan sifan da kuke gani, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba wanda zai samu wannan sifa ta yafiya sannan da mantawa, sannan kuma ma ya yi sakamako da alkhairi akan wanda ya cuta mashi, ya saka wato ya mai mashi da alkhairi, sai waɗanda suka yi haƙuri, sannan sai wanda yake da rabo mai girma wajen Allah subhanahu ta'ala shine zai iya wannan. Ba ma so mu kasance masu rabo mai girma, to muna so ya Allah subhanahu ta'ala. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu samu wannan sifan ta yafiya da mantawa. Kamar yadda nake cewa ko da yaushe, dan uwa, ƴar uwa, mu tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala takhallaqu bi akhlaqir rahman, ku sifantu da ɗabi'u na Allah subhanahu ta'ala. Daga cikin ɗabi'un Allah subhanahu ta'ala akwai yafiya. Daga cikin sifofin Allah subhanahu ta'ala akwai yafiya. Zunubi nawa muke wa Allah subhanahu ta'ala dare da rana? Me wace ta'asa ce ba ma tafkawa? Idan ka ce kai duk wani abu da wani yi maka laifi ba za ka yafe ba, ba ka so Allah subhanahu ta'ala ya yafe maka. Kai nawa kai wa Allah da safe zuwa yanzu kafin rana ta faɗi? Nawa kai wa Allah subhanahu ta'ala? Giba nawa kai? Haɗa faɗa nawa kai? Cutar da wani, wato rashin tsayawa da ibadan Allah subhanahu ta'ala nawa kai? Amma duk ya yafe maka, ya ƙyale ka. Kai ɗin nan da ba kowa ba, shine don wani ya cutar da kai shine za ka ɗauki fushi da waye ka ce ba za ka yi yafiya ba, ba za ka yi alkhairi ba. Kai ko da yaushe idan kai sai ka yi, to kai ma Allah subhanahu ta'ala kana so yi maka haka. Wani mutum ya kasance idan yana cinikayya yakan ce wa yaran shi, kamar da cikin Bukhari da Muslim, yakan ce wa yaran shi, ku dubi wanda yake wato yana da wadata ku sauƙaƙa mashi, wanda bai da shi ku jinkirta mashi, ku bashi bashi sai lokacin da ya samu. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa bayan ya mutu, ni na fi cancanta, bai taɓa wani alkhairi ba sai wannan. Kuntu anziru al-mu'sir wa a'fu an al-musir, wanda bai da shi zan jira sai ya samu, wanda kuma yana da wadata shi ma in rage mashi in ce ya tafi ba komai. Sai Allah subhanahu ke cewa mu muka fi cancanta da wannan ɗabi'an fiye da shi, don haka mun gafarta mashi. A kasuwanci kawai ya ɗauki wannan ɗabi'a, wanda bai da shi a bashi bashi har ya samu, a jira ya samu, kada a matsa mashi. Wanda yake da shi kuma shi ma kada a tauye a ce tunda yana da kuɗi dole a shi kuɗi masu yawa, shi ma a sauƙaƙa mashi. To wannan sifan sai Allah subhanahu ta'ala ya kalle ta yafi mashi. To don haka yafiya da sauƙaƙawa mutane, ko da yaushe ka kalli cewa kai wani abu Allah subhanahu ta'ala yake maka, ya baka gani, ya baka ji, ya baka lafiya, ka tafi duk inda ka ga dama, ka gane abin da zai cutar da kai, ka shaƙe iska, kai kaza, ka biya buƙatun ka, ya wadata ka, duka yana maka. Amma kuma kullum cikin laifi kake da zunubi ga Allah subhanahu ta'ala, amma kuma yake maka. Baka so ka kwaikwayi wasu daga cikin ɗabi'un Allah subhanahu ta'ala da sifofin shi. Kasance mai yafiya da haƙuri, ko da mutane suna cutar da kai, ka taimaka, kai ka saka musu da alkhairi. Shi yasa ma min ahadin asbaru ala adha min Allah azza wajal, ba wanda ya fi jurewa cutarwa irin yadda Allah subhanahu ta'ala yake. Ce suna zagin su, ce yana da ɗa, bai da ɗa, yana da mata, bai da mata. Haka Allah subhanahu ta'ala ke cewa qul li walad subhani lam attakhidh sahibatan wala walada, cikin Bukhari. To don haka ɗaukan wato mantawa da kuma yafiya da kuma sakawa da alkhairi yana daga cikin ɗabi'u na ƙarshe. Sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Allah subhanahu ta'ala bai ƙara wa bawa da komai ba, wato da haƙurin shi ba abin da zai Allah subhanahu ta'ala zai ƙara mashi sai ɗaukaka. Duk wanda ya haƙuri ya yi yafiya ga abin da aka mashi, to Allah zai ɗaukaka shi. In kana son ɗaukakar Allah shine ka yafiya, ka dinga dannewa daga cutar wanda aka yi maka, kana mantawa, kana yafiya, bal ma kana sakamako da alkhairi. Wallahi za ka zama kai ne jagora, kai ne wanda ake gani kowa cewa yake aje wajenka, domin kai ake gani mutum na ƙwarai. Da haka wannan sifa ce Wato wadda take mai kyawu sosai. Don haka Dawud bin Zabarqani ke cewa ba da mutum zai zama gwarzo mai kwarjini sai na da ɗabi'a biyu. Farko, iffa fi ma'idin nas, ya kame kanshi daga abin da ke hannun mutane, kada ya dinga miƙa hannun shi. Wattajawuzu anhum, ya dinga yafi musu. Idan kana yin wannan to zaka zama insanun nabil, zaka zama babban mutum, zaka zama mai matsayi mai girma a cikin al'umma, kuma sannan zaka samu matsayi wajen Allah subhanahu wata'ala. Don haka a nan wajen yafiya ɗin nan, haka muna iya magana akan nafsin kissa da muka ambata ta Ibn Taymiyyah, za ta zo nan yafiya. Wannan malamin da muka ce Ibn Taymiyyah ya tafi wajen shi a cikin shirin da ya gabata, yake cewa iyalin shi cewa ni ina matsayin shi a wurin ku, duk abin da kuka rasa ku zo. Shi ne fa wanda yake dalili da sabab na sanya Ibn Taymiyyah a gidan yare ba ɗaya ba ba biyu ba. Shi ke zuwa wajen shugaba, wato Malik Amir, sarki a lokacin, ya kai ƙara Ibn Taymiyyah ya ce kaza ya ce kaza, don haka ya kamata a kulle shi a mai hukuncin kulle. Amma da ya rasu ku ji abin da ya yi, saboda yafiya da mantawa da kuma muqabala bil ihsan, wato sakawa da wanda ya fi dacewa. Allahu akbar. Ga wata sifa, wa ke so ya kasance yana da sifa irin sifa ta Allah subhanahu ta'ala? Wasu su kasance samu irin sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? As-sakha, kyauta, kyauta. Shi yasa Ibn Abbas yake cewa kana Nabi sallam ajwadun nas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta. Bal ma ku ji wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, ya fi kyauta lokacin da ya fi kyauta a cikin Ramadan. Shine yalqahu Jibril fa yudarisu alquran, lokacin da Jibril yake zuwa su yi mudarasa, su wato su karanta alqur'ani, ya karanta shi manzon sallam ya karanta ana bita. Lokacin manzon sallam ya fi kowa kyauta. Don haka lokacin Ibn Abbas yake cewa wa kana ajwadu min rihil mursala, ya fi iska wato da ake aikowa kyauta. Iska idan ta zo ba za ta zo ba sai ta, wato iska mai sanyi ɗin nan ba za ta zo ba sai ta zo da wato alkhairai da wato ruwan sama da waye. Tumun sallallahu alaihi wasallam ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan abu ya zo baya kwana a wajen shi sai ya raba wa duk wato sahabban shi mabukata. Shi yasa wata rana yake da sahabbai suka wasu larabawan kawai suka suna tambayar shi ba mu ba mu, ya ce ma yakunu min shay'in falan addakhirahu ankum, in dai akwai wani abu a wurina wallahi ba zan ɓoye shi a wurin ku ba. Wata rana ya kira Abi Dharr, Abi Dharr ya nuna mashi ya ce a tara Uhudan, kana ganin dutsen Uhud? Abu Dharr ya ce ina tsammanin cewa zai aika ni Uhud ne. Sai yake ce mu wallahi manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce Abi Dharr, ba zan so ina da irin wannan dutsen Uhud na zinari ba face na raba shi gaba ɗaya, ba zai kwana ba zai rage wani abu da zai kwana uku a wajena ba, sai dai abin da zan biya bashi ko kuma na ajiye wani zan mashi kyauta, shine kawai zan ajiye, amma zan raba shi gaba ɗaya, ba duniya ta dame ni ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Asma, anfiqi yunfiqi Allahu alayki, ki ciyar ke ma Allah subhanahu ta'ala zai ciyar da ki. Wala tuƙi fayuki Allahu alayki, kada ki matse aljihunki, kada ki matse jakanki, shi ma Allah sai ya matse tashi. Wardakhi mastatat, ki kyauta ki zubar gwargwadon abin da zaka iya yi wa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma naqasa sadaqatu min mal, duki sadaka ba taɓa tauyewa daga dukiya ba, dan kayi sadaka sai dai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara. A kullum mala'iku biyu sukan sauka, ɗaya ce Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah duk wanda ke ciyarwa Allah ka mai mashi, ka saka mashi, ka bashi ninkin abin da ya bayar. Wati mumsikan talafa, duk wanda ke kwangewa yake rowa, ya Allah ka wargaza dukiyan shi, ya Allah ka talafa dukiyan shi. Subhanallah. Sakha, kyauta. Yadullahi mal'a sakha al-laili wan nahar, hannun Allah cike yake, kullun cikin kyauta yake, safe da rana, ya ba musulmai, ya ba kafirai, ya ba su lafiya, ya ba su kuɗi, ya arzuta su. Ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa as-sama, kullu abin da Allah ya ciyar tun lokacin da ya halicci sama. Wannan ba ta rage komai a cikin abin da ke wajen Allah subhanahu wataala ba. Kyauta ɗabi'a ce ta gari wanda ya kamata mu kasance muna da ita. Za mu ci gaba bayan wannan saƙon.
بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai.